Karon farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Da Allah malam, muna sallar isha sai liman ya yi raka'a huɗu, sai ya tashi zuwa ta biyar. Aika yanzu a ta tashi zuwa ta biyar. Ana yawan rafkanuwa saboda yanayin gari, sai dai a tawa limamai uzuri. An ga mutum ya fiye rafkanuwa, a ɗan sa masa wani abu. Ku siyo buhun shinkafa biyu da na masara da na ku gani. Sai muka mai gyaran murya alamar zai yi ƙari, sai ya shiru ya ci gaba da ƙara raka'a ta biyar ɗin shi. Mu da muka san ya yi ƙari sai muka zauna har sai da ya ƙaro raka'a ta biyar ɗin shi. Muna zaune ba mu yi sallama ba, sai da shi ma zo ya same mu a zaune tukuna muka yi sallama tare. To mu da ba mu bi shi ba a ƙarin da muka yi, ya matsayin sallar mu? Ai mai halar ya warware wannan. Yace dan liman ya rikice ya miƙe, wanda suke da tabbas ta biyar za a shiga su zaman su, wanda suke da tsammani kuma su ma zaton irin na liman ne, to su bi shi. Sai ce da waɗancan da suke da zaton za su zauna, wanda suke da tabbas su miƙe, to duk sallar su ta ɓaci, don kowa ya ƙari da ganga. Shi kuma sujjadar rafkanuwa ake cewa, ba sujjadar ganganci ba, sujudu sahawi, ba sujudil amdi ba, ba sujudil jahali ba, sujudil sahawi. So sahawi kada yake, an kai abu da gangan to ba magana sahawi, in kai abu da jahilci ba magana sahawu. Sahawu shine abin da kai shi bisa mantuwa. Zaka kai da kake da ku da kuke da tabbas an yi huɗu, kun ga ba za ku bi liman da gangan ba a yi ta biyar. Su ku wanda suka bi shi su ma irinsa ne, su ba su da tabbas yadda ba da tabbas. Su da a ce gabaki ɗayanku ne ba ku bi shi ba, to shi ma da ya samu ƙarfin gwiwa. A nan ya halatta ya magana ya ce, to wa me yake faruwa? Suka ce ai ta biyar za a tashi. To sai ya rabu da zaton da yake da shi, sai ya dawo ya bi naku. A nan ne liman zai iya magana, za a iya magana a sallah don gyaran sallar. Sannan liman zai iya barin abin da shi yake tsammani ya dawo na jama'a da tafirin jaye ya bi su. Duk waɗannan an yi bayaninsa. Na ce malam, ina neman addu'a a wajenka tare da 'yan uwa musulmi baki ɗaya domin Allah ya ƙara kawo mini warwara a cikin nemana da kuma sana'ata, domin ina so in yi aure in kare kaina daga saɓa Allah. Lalama to Allah ya buɗe maka da ya ƙara haɓaka kasuwancin, ya kawo hanyar da kasuwancin zai burin ƙasa har a samu kuɗin yin aure a ciki. Wace wannan kuma ya ce yana cin wani hali mara daɗi. Na kasance ina aiki a wani kamfani tsawon shekaru, sai muka haɗu da wata jarabawa ta rage ma'aikata a wajen kamfanin. Duba da tare da mahaifiyata ƙarfinta ya ƙare, ma'ana ni nake kulawa da ita. Da Allah malam, ina buƙatar addu'a da ta 'yan uwa, da fatan Allah ya ɓullo min da wata hanyar samun wata sana'ar mai albarka, amin. To Allah ya buɗo maka da wata hanyar ka samu wata sana'a mai albarka, kuma wannan babar taka ka sa ta taimaka addu'a, addu'a ta duk ta fi tamu ƙarfi. Ta taimaka addu'a tunda ɗanta ne kai, ita addu'a ta akwai ikhlasi a ciki, kuma ta tashi da daddare ta yi. Allah ya shiga lamarin, Allah ya kawo mana sauƙi baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.